Lokacin da aka yi inshiqaqul qamar, lokacin da annabi ya kiran wata ya tsage, ai kafiran Maka sun zo gun annabi suka ce, kai ka ce kai annabin Allah ne? Ce gaskiya ne. Suka ce ka ce sama ta lotsa, in ta lotsa tsakiya nan muga ya dan yage. Sai ce ai ginin Allahu ne, da kun san kaurinsa da ba ku waɗa haka ba. Sai ga Jibrilu, Allah ce na gaida ka yi musu, ce ne ta lotsa, ta lotsa, ta tsage. Allah ce za mu tsaga ma ita, ai kai magana. Ka ji matsayin manzo Allah fa. A'a, annabi zai alwala, Jibril ce ai Allah ce ba sai kai alwala ba ma, kar su ga an yi jinkiri, kawai kai alwallan ma a bata, ba sai an yi ta ba. Haka manzon Allah ya izo ɗaya kansa sama, shi jin nauyin Allah yake da kunyar Allah. Na taɓa faɗa, annabi kaninsa baya kallon sama, sai wata ɗaya bai ga sama ba, kullum kansa a ƙasa yake saboda kunyar ubangijinsa. An yi ɗaya kansa haka, sai sama ta ɗaya ta tsage, ta biyu, ta bakwai, ko ina tsagewa yake, idansa ba tsaya sai ya ji al'arshin Allah. Me yasa wannan ya ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin? Haka ya ce annabi Muhammadu yana gano mala'ikun da suke al'arshi, ina zaune a masallacin Madina. Yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin. Yace manzo Allah an yaka ai duk wata sama darewa take sai idansa ya je fadar la ilaha illallah. To shi sa annabi duk ganin sai rinka haka, baya ɗaya kansa sama wa'i kalli sama baya yi, saboda in yi ga abin da yake faruwa. Annabi ɗaya kansa sama yana kawai sai ga sama tana wannan rai na rai akan idansa. Wa'annan kafiran da suka taru, wannan ya faɗi, wancan ya faɗi, wani ma irin kuma ƙasa yana makyarketa. Annabi ce, ah, ya kuke haka? Suka ce ai gauni muka yi saman tana wani nare nare a kanmu, ku da za ku tsaya kallata. Annabi ce ɗan lotsa, sai ta lotsa, ta lotsa, tsage, sai ta tsage. Kwanan su uku suna bacci a gun, kowa bai farka ba. Da annabi Muhammad ya wannan. To in masu imani da za su imani a nan, sa kuma tambaya a wani abu, ai sai ce ya Rasulullah mun sallama mu ma biyayya. Ana tafiya daga nan sai Abu Jahal ya taro a gidansa, ya taron duk wani sanadinul Quraish, duk wani sadauki na Quraishawa da sarakunan Quraishawa da malaman ahli kitab mazauna garin, duk sai da Abu Jahal ya tara su. Ga sarki Abu Sufyan ya ce to kun ga yaron nan ga abin da ya mana, ya mana tsafi, kwanan mu uku ba ma jin daɗin jikinmu, kwana uku da mun sani ma mu da ba mu ciye wani lotsa sama ba. Abu Jahal in yi fito, in Utubati ce to yanzu in an kalla za a sai ce ai ni na kalla ma ba zan ji daɗi ba. Tun wancan abun in na hararo ma a raina, in fai hararo kallon da Abu Jahal in yi hararo sai ji na tangaɗi akan ƙasa, ina nema ya faɗi. Kaga aya ce aka nuna masa. Sai ce to abin da za mu da ku gaskiyar magana guda ɗaya ce, yaron nan in ba mu daƙile shi ba to lamari ya lalace. Suka ce to Abu Jahal ya za a daƙile shi? Ya ce Allah nasa ne, halittu na Allah ne gaba ɗaya, da ya ce kuma da Allah kaza sai Allah ya yi. Sai Abu Jahal ce to kaga ma shi Allah ma magana annabin yake ji kenan. Eh, ka san ba yi da fahimta shi. To dama Allah da ya aiko annabawa in suka yi magana ai ba su ba ma, kai ma Allah ina jin magana ka in kana jin tasa, bare kuma annabawan Allah. Ce to ya za a yi masa? Ice abin da tafiya zami mu bar garin Makka, mu tara mahaya dawakai mutum 20,000, mu tafi Yaman wajen tsohon nan masanin Attaura da Injila Habibu ibn Malik, wajensa za mu je. Ya ba a ajiye wani littafi ba a duniya sai da ya karance shi a kansa. Shekararsa 145, Habibu ibn Malik ibn Mazini ibn Kudashi ibn Ayyashi. Yace can za mu je. Aka haɗa jama'a, sai ga yaron Usman bin Affana ana ce man Malihu. Sai ce kai Malihu, ya ce na amince, zo in aike ka gidan Hashim. Ka san ɗan wajen Abdullahi? Ce na sani. Ka je ka ce da shi wa haƙila ata wa Uzza wal hubal a'la la in yamtahi Muhammad bin Abdullahi an da'awatihi la mash'umun alaihi wa ala ashabihi. Ka je ka ce da ɗan wajen Abdullahi na rantse da Lata da Uzza da Hubal, ka ji allolinsa shi kuma.
Suna can fa a dunkule ba sa motsi. Wannan yana rantsuwa da su. Idan ɗan wajen Abdullahi bai bar wannan wa'azin da ike ba, zan zama fitinanne a kansa da kan mutanensa. Zai ga yadda za a yi tafiyar. Yaro ita shi ita fi gidan Hashim, yana zuwa ya sallama, Annabi fito, ce ya aka ice? Ina tsoron kar in gaya ma in haddasa fitina tsakaninka da tsakanin Ƙuraishawa. Ya ce faɗi, ƙulma badalaka, faɗi abin da ya bayyana a gare ka wanda ka ji. Ice Amru bin Hisham Aba Jahal. Sai ya gaya ma wannan maganas. Sai ce a ai na san shi, rabu da shi, ba komai. Usman bin Affana, uban gidan wannan yaro Malihu, shi kuma ya gangaro, sai ga sa Aba Jahal. Ce kai, kaga ayarin nan? Yace eh, ba maka ce duka ta tashi ba, hayo wasu muka yi gari gari, baka ga hadda Yahuda da Nasara ba? Yace eh. Yace to ya za mu tafi gun Habib bin Malik, yau ƙarshen annabin ku ya zo, ƙarshen Ƙur'ani ya zo, wanda ice Allah ne ke saukar da shi. Wajen mai ice za mu kira Habib bin Malik, zai zo ya mana maganin. Sai ya tafi. Usman ya je gidan Khadija, ita da manzo Allah. Ya ce Usman, ya aka yi? Ce Rasulullahi, magana ba daɗi. Ya ce Usman, ya ce ko Aba Jahal ne ya faɗi magana? Ya ce shi ne. Sai ce ai na sani, ai ya saba wannan maganar. Me ya ce ma? Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce rabu da shi. Ya tashi tun daga nan ya tafi garin Yaman. Kwanansu 7 a hanya suna tafiya saboda bala'i. Da suka je, ƙura ta tashi sama. Mutane mun suka je, ya kai wannan sarki Habib bin Malik, ga mayaƙa nan, aje a tare su. Yi tashi askarawa, ya ce aje a tare su, in sun shigo nan duk a kashe su. Aka je aka tara bakin hanya, sai ga Ƙuraisha, sai ga Larabawa. Aka ce kai, min antum, ku suwaye? Suka ce na hannu Ƙuraishin, mu Ƙuraishawa ne. Aka zo, sarki, Ƙuraishawan nan ne na Maka, suna da yawa, ai za su 20,000. A kai su gidan gani. Dama ya gida ƙato, aka kai su nan. Sai ce a ɗauko raguna, a ɗauko shanu, a yanka, a ɗebo nono da dabino a kai musu. Aka kai, suka wayi gari. Da safe aka shirya fada. Habibin Malik yau hawa ya fito. Suka ce to ya Habibin Malik, wani yaro ne ya bayyana a garin nan na Maka, kai ai ya rikita garin nan. Yaro ne ƙarami, amma fa abin da yake ko babban mutum bai sai ba. Da kan suke gaya ma haka. Ikalle su kawai, kun ce yaro ne, amma abin da zai babban mutum ma bai sai ba. Sai ce me zai yi? Suka ce yana da ya iya magana, ko ba ka ganewa, in yi ma magana sai ka gane ta. Su fa suke faɗan wannan magana da kansu a gun wannan malamin. Sai ce haka ne. Sai kuma me? Suka ce kaga yana magana da barewa, ina magana da damusa, ina magana da bishiya, ina magana da dutse, kai ba abun da baya magana da shi. Ya kai wannan sai fito ce mana annabi ne, amma ina kalubalantar Lata da Uzza da Hubal, ya ce gumaka ne, da mu da su dai mana kuɗin goro. Ya ce in ba mu rabu da su ba zai Allah zai tattara mu a ranar alkiyama duk ya ƙona mu. Sai ce haka ne. To me kuke so? Ai so muke ka je mar da hujja, kai malami ne, mun na jin labarinka, ka san duk wani littafi da aka sauka wa wani annabi yana hannunka. Yace gaskiya ne. Ya kira wani yaransa a rabiyu, ya fito ce ɗebo bencina, ya ɗebo, ya ce fito da littafin nan. Aka rinka tara Attaura da Injila. In ka gaiwansu hankalin kai ta him. Ka san ko Attaura in ka gaiwanta, in aka haɗa su nan aka ɗaure duk nan ba mai iya ɗauka. To ai ba za ta ɗauku ba ai. Sai ce wannan duk hujjoji ne, muna da hujja, duk wani annabi da Allah ya aiko mun san shi. To tunda kun zo da wannan, in ya zama annabi za ku bi shi? A bajar ce za mu bi shi. Ya ce to ku je, ina nan a sawunku. Suka taho Maka, aka zo aka yi taro fa, aka cika. Abubakar Siddiqu, in ka ɗauki Al'anwaru wal Misbahu sulfil Afkar na Ahmadul Bukari, ya ce wallahi dama ni ɗan kasuwa ne, da na zauna bakin dutsen Abaka Baisin, na rinka ƙirga mutum bayan mutum, wannan na san sai da na ƙirga mutum 20,000. Ka san ku ya san mutane, in ƙirga wane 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 wane, haka ya ce. Habibin Mal can ya haɗa mutane, labari iwa tsufa. Sayyidina Hamza da Sayyidina Abbas Da Abu Ɗalib da Hujul mai gira suka zo suka samu annabi, suka ce, to kai kaga ɗanmu ne, babanka ƙananmu ne, uba ɗaya. Mutumin nan da za a kirawo ba ƙaramin mutum ba ne. Shawar da za ka ƙirƙiri tafiya. Sai ce, baba ku tsaya, ni fa annabin Allah ne. Allah bai ajiye littafi ba a duniya sai da ya sa shi a nan ɗina, ina nan ɗina, duk abin da suka zo Allah zai sanar da ni. Sai Abu zai ce shikenan, ƙyale shi, ka ƙyale annabi. Ya fito ƙofar gida sai ga Jibril ya zo. Ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah yana gaida kai. Wannan mutum Habib bin Malik, Allah ce a gaya maka ya daɗe yana motsawa, yana hikka, wato ina sosawa a zuciyarsa. Ina da wata ‘ya gurguwa makauniya, ba ta ji ba ta gani. Ya ɗan sarki wazirinsa Mazini ya ɗauko dirhami 15,000, ya ɗauko taguwa 100 mata 100 maza, ya kawo ina son ‘yarsa. Shi kuma gidansa in ya haifi ya baka isa ka san ‘yar basiran da za a ɗaura mata aure, saboda girman gonar gidansa ba a shiga ba a fita. Shi wannan mutum yana santa amma bai ga 'yan nan ba. Kullum abin da wannan Habibin Malik ike matsa masa, ya fa gurguwa ce, makauniya ce, ba ta ji, tana ɗaki, ɗan waziri yana santa, ba a taɓa ganinta ba. Kullum yana motsa mai ya ɗauko yarinyar nan izo i kewaye Ka'aba gani. To Allah ya ce a gaya ma abin da idame shi a zuciyarsa kenan. In yi zo abin da zai ce maka me a ransa, to ka gaya masa ina da ya ba ta ji ba ta gani, ga ta kuma gurguwa ce, ɗan wazirin sarki ma zai ina santa, ya ba shi dirhami 15,000, ya ba shi taguwa 100, raƙumi 100, akan yana so zai aure ta. Wannan abin ya dame shi. Allah ya ce gaya ma in ya zai wannan tambaya, Allah ya ce ita zai fare maka. In yi ma ka gaya masa, in ka gaya masa idan ya ce maka to a roƙi Allah ya ba ta ci da gani, Allah ya ce ya baka dama, kai kuma ka san abin da za gaya masa. Shikenan, ana nan ana nan sai ga wasiƙa daga Habib bin Malik ta zo maka cewa gashi nan zai taso. Aka zo aka tar hanya fa, ana kaɗe-kaɗe ana waye, aka taro shi, aka zo aka zauna, taro ikai taro. Duk wanda ba a zaton ya zo ya zo. Aka tura sarakuna na gefen Maka suka zo. An ce ba taɓa ɗaura hema 300 a Maka ba sai a ranar, a wannan lokacin kenan. Kowane sarki ga rumfarsa nan, ana ta kaɗe-kaɗe, ga jama'a nan. Abin da suke tunani, za a ƙura manzon Allah, za a buje addinin Allah ta hanyar annabi. Habibin Malik izo izauna, taro ya kai taro, wannan izo i gaisuwa, wannan sarki zo ya faɗi, Yahuda zo su faɗi, Nasara zo su faɗi, kowa. Sai ya ce kai, ina sarkin Maka? Aka ce gashi Abu Sufyanu. Ina waziranka? Ya ce ga Aba Jahal, ga su Utuba, ga su Walidu, ‘yan kasuwa ne, masu kuɗi ne. Ce to ina mutanen Ƙuraisha? Aka ce ga su. Ice shi wannan annabi da ake magana kansa ɗan wani gida ne? Aka ce ɗan gidan Hashim ne. Yana nan? Aka ce ai baya nan, kai za ka ware wani ije can gidansu ya kira shi. Sai ce to ai wannan zan ware bai san gidan ba. A Bajal ce a zan haɗa su da akwai Asi ɗan Wa'il ko Shajjaru. Ifatar da yaro ɗaya aka jingina shi, aka ce to a tafi. Suna zuwa suka tar da Abu Ɗalib a ƙofar gida, suka ce Abu Ɗalib gunka muka zo, amma ba gun ɗanka muka zo. Sai ce to ai yana ciki. Abu Ɗalib ileka ya kira manzo Allah ya ce ku tsaya gashi na yana fitowa. Yana fitowa, yaran nan da suka je ƙofar gidan manzo Allah da annabi ya fito, saboda baha'i na wajahun Rasulullahi, kwarjinin fuskar manzo Allah, sai suka faɗi suna tsuma kif kif kif. Sai ce ku tsaya, ni ba sarki ba ne, ni ba mai kuɗi ba ne, ya za ku tsorata da ni? Me ka ku? Habibin Malin ne zo ya ce ka je don ka a zarge mu. Annabi ce a'a, ku ba ma'aika ba ne, ku jakadu ne, ku je ku ce ina zuwa. A nan annabi sallallahu alaihi wasallama izo ya tara sahabbai, aka tara a gidan Aseda Khadija matar manzon Allah, aka gama duk abin da za a yi. Sai Abu Ɗalib ya ɗauko mayafi na Annabi Musa, ya ɗauko riga ta nizari, ya ɗauko tuta ta nizari, Ya ɗauko takalmi na Annabi Suleiman, izo gidan manzo Allah ya ce wannan ka sa su mana, ka je taron saboda shi sarkin, dan ya tabbatar da annabtar ma ta gidan mu ci. Aka ɗauka aka bai annabi, annabi ya ɗauka isa komai da komai. To takalmin da annabi ya sa na Annabi Suleimani ne, sufurin ne a cikinsa. In kana tafiya ina kana ɗan haka, to annabi da ya ɗauka ya sa. To idan takalmin ya zai annabi haka, sai a ga annabi ya tafi sama sosai. In zai ƙasa sai a ga ya ƙasa sosai. Sai Abu Ɗalibi ce to wannan takalmin ko za ka cire shi ne? Sai ce ami saboda mu ce ai canja kai ki, canja kai ki, in kai abun nima sai daga kamar ba kai ba. Sai ce ba shi yake canja ni ba, in ya taɓa ni ne jikina kuma sai ya canja kaina da kaina. Ka san annabi akwai tasarrufi a kansa. Sabai an cika, annabi ya fito, fuskarsa tana ƙyalli, tana sheƙi, tana walwali, gashi da sura cikakkiya. Annabi da ya fito sabai suka kyau shi, malam ya ce tamkar haskensa kamar tauraro. Aka ce a'a, fauka haza kulluhu, ya fice nan. Aka ce kamar wata, ya ce fauka haza kulluhu, ya fice wannan duka. Aka ce kamar rana ce, ya fice nan. Ai shi kyallinsa na kwarjini ne, ita ko rana kyallinta na tserewa ne. To wani je zauna a ranar ma, shi ko nasa na sha'awa ne, ka kalla ka ji daɗi, ka rinka jin ni'ima a jikinka. Ita ko nata ai na gudu ne. Annabi ya fito, sai da aka ji ta riƙe hannunsa, ta ce yadda ka fita lafiya, Allah ya da kai lafiya. Allah bai taɓa baka kunya ba, wanda duk ike so ka ji kunya a taron nan, Allah ya kunyata min shi. Ta ce ina so in alwala, amma ba da komai nake so ne alwala ba, sai da ruwan hannunka mai albarka, in ji Khadija matar manzan Allah. Sai ce to kawo wani muzubi in zuba miki. Ta ce a'a, so nake yi ina alwalar kana zuba ruwa. Sai annabi ce to fara yi. In yi haka da hannunsa, in yi shar sai cika hannunta. Sai ta ce a ai sun yi yawa, iya ɗaya kawai ya isa. Eh, matar annabi kenan. Ta gama alwala, ta rako manzan Allah da mayafi, ta yi mataku ya kai 70. Ga sabai sun kewaye shi, yana ƙyalli suna ƙyalli. Khadija ta dawo gida kawai ta tada sallah, ta yi sallah raka'a biyu. Shi yasa ina mamakin wanda suke cewa wai Khadija wai taɓa sallah ba. To ni na faɗi littafan nan, me yasa ba sa zuwa su duba ne? Wani mata zai mu wai ka ce ta yi sallah ba taɓa sallah ba. Na ce a'a, to na gaya ma littafi ba sai ka je ka duba ba, in ba ka gan shi ba ina cewa ka ɗauko shi ka zo gona. To ai haka ake yi. Shi sa ai ba lallai in gaya ma littafi, amma dan i zama hujja kai ma abunka, ka ga wajen, ka ga hadisan, ka ga inta aka rawaito su. To kaga shi kenan ai. Kuma abun da ba hujja shi ake cewa ba ai ba. To a nan fa Khadija sallah ta je a ɗakin ta ma nafila ta raka'a biyu. Ta ce ma da ba za ta ɗago ba sai an gama aikin. Wato har annabi je a gama duk abin da za a yi ko akan me ma sannan. Sai ta zo hatifi ya ce ya Khadija ɗago da kanki, Allah ya karɓi sallarki kuma addu'ar ki tuni Allah ya zartar da ita. Hatifi ka san da hatifi ne yake aiki. In Allah ya yarda da kai sai ya turo ma wanda ba za ka gani ba sai a sanar da kai abu. A sai da Khadija ta ɗago da kanta, annabi da itin karu gun duk wanda ike gun aka fito fa aka zira annabi ido. Wani goshin annabi ke kallo, ya ga kyallin goshin hasken manzan Allah, wani kuncin annabi, wani tsakiyar idan annabi, wani bayan annabi, wani gefen annabi, wani ko ina na manzan Allah. Ya zo ya tsaya gaban Habibin Malik ya kalla kawai, ya ce to kai ne? Ya ce ni ne. Ya ce gaskiya ne. Ya ce Abaja ce na'am. Tun da nake a rayuwata, in ji Habibin Malik, wallahi ban taɓa ganin wani mutum mai kyau irin wannan ba. Da kansa bai faɗa. Sai Abaja ce ba fa haka muka ce kai mana ba. Eh, mu ba yabansa muka ce kai ba. Sai ce a'a, ni ina gaya muku gaskiya ne, ni fa kakkusa ne alfahari, ni malam ne, in ji Habibin Malik. Yace ni ba jahili ba ne, ba zan ga gaskiya in ki faɗar ta ba. Ban taɓa ganin abu ya tsaya can ba karkace ba kamar wannan. Ya sake gaya musu. Sai ce Ice ya sunanka? Sai ya ce sunana Annabi Muhammadu, sunan babana Abdullahi, kuma ni Rasulullahi ne, Allah ne ya ce gaskiya ne. Ice to akwai wani abu da ya dame ni a raina, shin za ka gano shi? Sai Annabi ce gaskiya ne, kan ka zo Allah na ban labari da shi. Ice kana da ya ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce. Sai ce gaskiya ne. Ya kama hannun Annabi isin banta. Sai ce to a roƙi Allah. Ice a'a, je ka gida, kan ka je gidan sikka dandalin gidanka za ka ga ta fito a guje, Allah ya ba ta ji da gani ta miƙe. Habib bin Malik abin da ya dame shi ya ji an man maganinsa. Sai ce ya ku mutanen Makka, Allah ku ɗan dakace ni. Abajar ce ai mu wannan kai ta shafa a can. To shi kuma dama ai shi ta shafa, dama ba shi ta shafa ba, abu ne fa yake so fa yau gashi a gida a sadaka. Ba a taɓa ganin ya zabi doki a guje ba, ya ɗau doki gudu ike, wazirai suka bi shi. Yarinyar tana zaune a tsakiyar gida, an ce tana cin gurasa, kawai sai aga ta miƙe zumbur tsaye. Wannan gurgunta an shafe babu ita, idan ta buɗe tartar ba alamar lotsa idanta, kunnanta i buɗe, ta fita ana yaki yaki ina ta to sai ga ta a sikka dandalin nan, sai ga baban ta Bibi da Malik isa ko daga kan doki. A'a, ya riƙe ta, ce ya akai? Ta ce wallahi baba ina zaune sai wani goni mutum fari kyakkyawa ana ce ma Annabi Muhammadu. Sai itin karo ni ice ki tafi ki tari babanki gashi na to shi yanzu zo mu je yana ciki zaka gan shi. Kaga ita ta ga manzon Allah ma, kaji abin da ta gaya babanta. Sai ya ce to mu je. Yana zuwa da ita gidan ikawota, ice da mata ku tsaya ni, wannan annabin mutanensa za su yi masa wata, za su hallaka. Ice kun ga dai abin da ya faru ko? To ba zan ba ku labari ba sai na dawo. In na tsaya jinkiri ma abin za a samu matsala. A ce can yana jira na ne kuma ina ba ku labari ban masa ladabi ba wannan annabin. Ka ji mutum daga nan fa i ɗau doki gudu ike da mutanensa, ina zuwa ya kama hannun Annabi. Yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulillahi. Ka ji abin da Bibir Mali ya faɗa. Yace da Allah ɗaya ne, yace kai na yadda annabin Allah ne. Abu Sufyan hankalinsa ya tashi. Abu Jahal izo yace me kai mana wannan? Mu ana cewa kai malam ne, da mun san haka kake kai da mu. Yace a'a, ni na gani kuma na yadda da shi. Ina mutane na suka ci gami ce ku yadda da wannan annabin. Na daina yahudancin, na daina nasarancin, na koma la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ya rabanta ko bai rabanta ba? Habib bin Malik isa mu dacewa. Ashe ma imanin shi suka kai wa tayi. To su ba nasu ba ne suka kora can. Sai ya ce da manzo Allah ya ce to tambayar da nake so in ma dan su gani. Ice ni na gani kuma na yadda da kai. Yace amma kai haƙuri. An yi tambaya annaba da yawa mutanen sun ba da amsa. Ice to nake so ba in ba kaɗan kaɗan daga ciki. Ice akwai mutanen Annabi Lot, mutanen Sadoma. Sun tambayi Annabi Lot akan Allah ya musu azaba. Ice kar a yi muku azaba. Suka ce a aiko musu da ita. Allah da ya tashi sai ya turo Jibrilu da Mika'ilu. Ice ku je ƙasar, ku ɓamɓaro ƙasan ƙasar garin, ku kewaye iya garin, sai kun yi zurfi da ƙasar garin mil 12 a ƙasa. Sannan ku kewaya ta kamar te wur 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 wur, sai kowa hankalinsa ya bar kansa, in ji Allah, saboda hajijiya kuma kaɗawa irin ta mala'iku. Allah ce a hargitsa su da su da mutanen nasu da dabbobi da tsuntsaye da itatuwa da duwatsu. Allah ce ku cakuɗa mun su. Ka san ku koda yace aka baka ai ka mangaru. Allah ce sannan sai ku ɗaga ƙasa sama, ku yi sama da ita mil 12, ku girgiza ta, sai na ji ƙarar bayina ta mutane da aljanun da suke wajen ma da dabbobi da duwatsun, kowa sai na ji ƙarar sai kuka. Allah ce sai ku zazzage sai ku kauce, ni da kaina zan musu ruwa na gudan garaushi na tabo. Yace ya Muhammad, haka akai da Annabi Lutu da mutanensa, mutanen Sodoma. Yace kaga wannan ta nuna mu'ujizar Annabi Lut. Ya ce su yi sun ƙi, Allah ya azautar da su. Yace bayan wannan Ice akwai Annabi Ibrahim. Wannan ina faɗa ne, in ka ɗau Mawahibul Ladunniya juz'i na 3 za ka ga wannan karatun da nake maka. In ka ɗauki Al'anwar shi ma za ga wannan karatun da nake maka. Dan ka je ka ɗauka ka duba ka ga tambayoyin da Habib bin Ali yau manzan Allah da irin annaba bakwai ya gaya annabi. Ba duk sai an faɗe su ba, dama duk mun san tarihinsu. Ya ce Annabi Ibrahim kama shi Namaruz ɗan Kan'ana ya ɗaure shi ta baya, ya ɗaure ƙafarsa, aka haɗa wuta tsakaninsu da wutar da inda suke mil 17 ne. Ka san ku a ce tafiyar mil 17, nan aka zo aka haɗa wuta ta haɗu, ta haɗu, ta haɗu, har ta kai kuma ba za su iya zuwa su jefa Ibrahim a cikinta ba, saboda tana can suna nan, in iska ta buga zafin sai ya zo ya shafe suna mil 17 yana can. To ya kuma za a matsa a matsa a je a jefa? Ya ce ƙarshe muka karanta shaiɗan ya yi musu majajjawa, ya sa suka ɗauki dutse mai nauyin Ibrahim suka ɗora kan majajjawa, aka cilla ya faɗa, suka ice to ku ɗau Ibrahim shi ma zai ji. Ya ce kaga wannan mu'jiza Annabi Ibrahim ce, aka ɗauke shi sai da aka cilla shi ya tafi zai faɗa kan wutar. Allah ya ce da Jibrilu, kafin Ibrahim je kan wutar, ka je ka ɗauko riga ta aljanna ka sa mas, ka je ka ɗauko shimfiɗa darduma ta aljanna ka shimfiɗa mas, ka ɗauko ruwan salsabilu ka ajiye mas, ka ɗauko tufa da ruman da inibi da bino ka ajiye masa, ka ɗauko kofunan aljanna ka ajiye masa. Mu kuma za mu yi wutar kashedi, mun san abin da za mu gaya mata. Ka ji ba? Ice haka yayi Jibrilu, ƙarshe ista'ari yayi, saboda aikin ya fi ƙarfin kan Jibrilu. Ka duba dai girman mala'ika, amma aka cilla shi. Jibrilu da ya taya sai aro Allah, ya aro sunan Allah, yace ya hayyu ya qayyumu, kawai sai haka Jibril da fuka-fukansa. Annabi Ibrahim kawai sai aka riga ta shigan masa. An gane, kaga ɗaya kenan. Shimfiɗa ta shimfiɗa kanta, kofuna da ruwa ga sun yi kansu, sannan ga inibi ga dabino ga tufa ga ruman. Abin da ya ƙone jikin Annabi Ibrahim inda aka ɗaure wutar ta katse masa. Allah ya ce muka yi mata tsawa, muka ce wa ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ke wuta ki zama sanyi, sanyi ma air condition ga bawanmu Ibrahim. Ya ce to kaga wannan wuta ya faɗa cikinta sai da ya kwana 40, aka ce wata 2 ina zaune a kan gudan garoshin wuta haka haka. Dama Annabi Ibrahim ne gashi kan darduma, kuma ka san darduma girmanta zai girman wajen nan. Ya ai darduma Allah kai irin wannan ce, ai ba irin ta bace. Ko kai Allah ya baka darduma ka wuce zaka hau kai, in ka ga tudunta da girmanta, ai ka san darduma ta Allah ta Allah ce. Allah ka samu dace. Annabi Ibrahim ya sama kan wuta, gashi ina zaune ina ɗaukar kofin ruwan nan ina sha ina cin dabino. Sai da wutar duniya ta kwana 40 ba ta karɓi dafa abinci ba. Waccan aka yi watsawa duk wutar duniya ta karɓa. Nama dai kwana 40 ba a ci shi a duniya ba. To ga nama an yanka, a sa a wuta, a haɗa wuta, a dafa, a dafa, a dafa, an taɓa sanyi. Allah ya ce ki zamo sanyi ga Ibrahim, sai ta zamo sanyi ga kowa da kowa. Ƙarshen ma'amala Namruzu bin Kan'ana ya hau kan can sama, wai igano ya Annabi Ibrahim ya ƙone. Sai Allah ya ce da wutar ta sha a sama, ki je ki dare a hasumiyar, ki ƙone mana hasumiyar, ki ƙona kayan jikinsa. Inda Ibrahim tsirara sai mun masa tsirara, amma ya ji ki da sanyi kuma, dan ya san wuta ba ta cin bawan Allah sai da izinin Allah. Kaga ba ayar da aka nuna masa kenan. Namaruzu ina kan hasumiya kawai ga wuta a sama tana tartatsi, izo zai fita ƙofa ta dode, ba dama fita, kuma yana kan sama kan bene. Ta zo ta yarfu sai ta rufe benen gaba ɗaya, sai hayaki ake gani, wuta bulbul ko ta ina. Sarkin duniya na wannan zamanin, wazirai kowa ya gudu, shi ma kaya jiki suka kore, sai gashi ya fito gal gal gal, an guje abu tsirara tinki haihuwar uwarsa. Sai rinka mamaki, ice ai shi wutan ma da ya san haka ne sai ya tsaya a cikinta, shi ba ta ƙona shi ba, kayan ta ƙone tas, kaya fa sun yi baki wulik. Yace to kaga wannan karama ce ta wannan annabin Allah. To dai ƴan uwa, kamar yadda na faɗa guda bakwai ne, ba sai an faɗi su duka ba. Yace to wannan shi yasa kai ma muke so mu tambaye ka, Idan muka tambaye ka, idan ka amsa, wa'annan mutanen garin Maka sun ce za su yadda Allah ɗaya ne, kai bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, sun yadda. Ina Abu Sufyanu? Ice gani. Ina Abu Jahal? Ice gani. Ina Mai Sartu ibn Hajjaj? Ice gani. Ina Utubatu ɗan Rabi'a? Gani. Ina Walid ibn Mugira? Gani. Ina Uqubatu ibn Abi Mu'aidin? Gani. Yace to ga annabi, kun ce ba annabi ba ne, to za a tambaye shi, idan ya ba da amsar tambaya me sakamako? Suka ce in dai ya amsa abin da za ka yi ma, amma fa ka yi ma tambayar da ice a ba ruwanku, na san abin da zan tambaye za ku ji daɗi. Suka ce to in ko har ya amsa ya aikata abin, to duk makata musulunta, duk gefen makata musulunta. Abu Sufyani ce ba ma mai fita daga Maka, ko ba Yahude ko ba Nasare, sai abu wannan yaran. Ka san ɗan girman kai ne Abu Sufyanu, dan ma Allah ya taimake shi a ƙarshen mu'amala ya musulunta. Kuma ka san dalilin musuluntarsa akan sai da Fadima ne, yar manzon Allah. Akan ta ne lokacin da su Abu Jahal suka ce da Asi dan Wa'ila, ga annabi can mun hana shi sallah, yana ɗauki mahaifar raƙumar can je ka ɗora masa. Ya ɗauko mahaifar raƙumai da tsutsotsi bula-bula ya zo ya ɗora kan wuyan annabi. Ba wanne sai ɗauke wannan mahaifas. Wajen ya shiru, gasa baya tsaye, ba za su iya taɓa wancan mahaifar ba. A lokacin ga makamai an kewaye, Abaja ya ce ma ga mai taɓa shi. Sai Juwairiya ta liƙa Fadima ce yaki, kin ga babanki abin da aka ɗora ma ba mai cirewa sai ke. Fadima ko ta fito fa ta ɗauke mahaifar ta watsar, ta ce tsinannu, Allah ya tsine muku albarka, baban nawa za ku yi haka? Ta ɗebo ruwa ta wanke wa annabi, ta wanke masa. Allah ya ce duk najasar da ta zo jikinka mun tsarkake ta koma tsarki. Wannan sallar dan sun ɗora wannan abu, Allah ya ce ai shi muke kallo, shi ne tsarkin a karɓa. Abu Sufyan sai ya ɗauko, Abu Jahl sai ya ɗauko itace ya zo ce da Fadima ke ya faɗi kalmar da ba a gaya mata. Ya ɗaga ice zai buga mata, sai Abu Sufyan ya riƙe ice, yarinya ce fa, ƙyale ta kawai. Wannan abun da ya Allah ya ce ba za mu baka haka ba, za mu yi ma wani abu. Kawai kar ka taɓa ta, yarinya ce. Malam in kai annaba sai Allah ya maka. Kaga fa shikenan abun da shikenan. Amma ƙarshen mu'amala ya karɓi addini, da aka zo fatawul makata aka kama shi ya musulunta. Mu bayan ya musulunta aka tafi yaƙi, yaƙin Yarmuka. A can yaƙin Yarmuka aka harbe a nan, aka cire masa ido. Igigice ya ɗimo ce ya ɗauki idon da yashin yana yawo da shi a hannu. Ya zo gun manzo Allah ya ce annabi Allah, idona ne a ƙasa, ni da sarki ne. Sai annabi ce to ya kake so a yi? Kana so a mai maka ko za ka je da shi gaban Allah haka Allah shi ya mai ma da kansa, ko ka ban shi in manna ma shi ya koma? Haka duk kuke wa mutane na, amma ba sa damuwa, wannan ba sa raki a kansa. Sai ce ya Rasulullah, to kawai in je da shi gaban Allah. Ya ce to yes. Yadda idan ya koma yaƙi shi Abu Sufyanu aka cire ɗaya idan, shi ma haka a makaho ya mutu, sai ganye yake sa abun sarki ne da kuma yar Ramlatu, yar Abu Sufyan, matar Annabi Muhammadu ce. To an yi gwagwarmaya, amma duk wata yaƙa da aka yi annabi ta sama ta ƙasa shine jagora. Dan kafiran da suka mutu ai shi ɗaura gama, duk waɗannan kafiran an kashe su, ya ɗaura gama sai ya tumɓuke la ilaha illallah. Ƙarshe aka zo a kama shi. To wannan kalma ba a ja da ita a tsira. Habibin Malik ya gaya musu ice ba sai kun abun nan ba, zan ma tambayar da in dai kuka ji, in dai ya amsa ta, duk mai imani zai imani. Suka ce to muna sauraron. Ya ce da manzo Allah, ka ji na gaya ma mu'ujizar annaba bakwai, eh to kai ma tun da ka ce annabi ne, ni na gani na yadda da kai, amma wa'annan ba su yadda ba. To nake so zan ma tambaya, amma kai haƙuri, tana da tsananin wuya, amma kai haƙuri. Na san abin da na gani, na san wannan za ka yi ta cikin sauƙi. Ya ce haka ne. Ya ce yanzu ka ga gashi yamma ce, rana ba ta faɗi ba, muna so ka ce ranar ta janye, duhu ya sauko yanzu farko tukun. In duhu ya sauko ka ce gari ya baki wulik, kan na kusa igana na kusa bare na nesa yango na nesa. Idan haka ta faru sai ka ce duhun ya janye. Idan ya janye sai koma asalin inda ike, ma'ana yamma ce ta koma yammata.
In ta koma yamma, magariba in ta shigo, to sai ka fito ka tsaya. In ka tsaya a kalli sama, ka ce kowa ya kalli sama, ga su Abu Jahal tsaye. In kowa kalli sama, me a sama? A ce ba komai. Sai ka ce wata i bayyana da izinin Allah. In yi bayyana watan, sai ka ce haske, ya haska ko duniya haka. Sai ka ce i sama, i sama, sai ya zama kamar tauraro. In ya zama kamar tauraro a can sama, ba a gane wancan wata ne. Sannan ka kirawo shi isa ko nan duniya, duniyan maka maka ma nan. Idan ya zo nan, ka ce ga Ka'aba can, ije ya kewaya ta so bakwai. In ya ɗawafi so bakwai, ka ce ya tsage gida biyu, tsage ya tafi gabas, tsage ya tafi yamma. Sannan ka kira so gaban ka su tsaya. Wannan tsagin ice la ilaha illallah, wannan ice Muhammadu Rasulullahi. Ko wannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, wannan ya ce wa ashhadu annaka rasulullahi. Idan suka faɗi wannan, sai ka ɗaga rigarka haka, ɗaya watan ya shiga ta cikin cunar rigarka ta dama, ɗaya da ya shiga wannan cunar, ɗaya izo nan ɗinka ya tsaya, ɗaya zo bayan ka ya tsaya. Wannan ya ba da shaida kai annabi Allah ɗaya ne, wannan ya ba da shaida kai annabi ne, ko wannan ya ba da shaida Allah ɗaya ne, wannan ya ba da shaida kai annabin Allah ne. Kuma sannan mu ga wani tsari a jikinka da jikin watan. Annabi ya shiru. Abubakar Siddiqu ya taso, ya riƙe hannun annabi, ce ya Rasulullahi, ba akan wannan suka kiran ka ba, wannan ma ai wani irin abu ne. Umar ya taso, Usman ya taso, Aliyu ya taso, Abbas ya taso, duk suka taso gaba ɗaya. Sai aka ji a jikin fiskar manzan Allah, ashe Jibril ne zo a hargitse. Ai Jibril da zai zo sai ce da Allah, da za mun izini da fuffike na zan da tsake su ya Ubangiji. Ya ce a yi ladafi saboda shi Annabi Muhammadu, annabi girma ne da shi. Ka ji ba Jibril ba ice da shi zai zo, ka ji a yanda zai zo, amma sai Allah ya ce ai yana tsaye a gun, ai ladafi saboda shi. Ka ji fa shi Jibril sai ya ce da fuffike zai dira tsakiya, ka san ko ya bata lamari, ko guduwa zai. Amma Allah ya ce tunda yana tsaye a gabansu a yi ladabi saboda shi. Jibrilu ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a gaya maka wa'annan mutanen bai halicce su ba, bai ƙirƙiri duhun da kai kira ba da komawarsa, bai ƙirƙiri rana da wata da wannan tauraron ba. Allah ya ce sun saboda ƙadarinka. Kuma Allah ya baiwa wata umarni, mala'ikan ma da ake riƙe da wata Allah ya ba shi umarnin da sakan kar ya saba kiranka. Watan an ba shi umarni da sakan kai saba kiranka. Yanzu Allah ya ce ya rage gare ka ya Rasulullahi. Yanzu ga mala'iku nan don mun yi layi a Maka, mun kewaye ta, muna kallon abin da ba taɓa yi ba a duniya yau za ka yi, kuma in kai wannan a duniya ba za a taɓa irinsa ba. Annabi ya tashi ya ɗau hannunsa na dama ya ɗora kan wannan, shukuran shukuran shukuran. Abaja ce ya shukuran ba mu ga komai ba. Ice ai za ka gani. Ice Habibu Malik in sun ga wannan yaya? Ice ai an yi alkawari in dai sun gani za su yarda da Allah ɗaya ne, kuma kai annabin Allah ne. Ice haka ne. Annabi ya hau kan dutsen Abaka Baisin, ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu. Magariba tana gama shigowa. Shabibi Malik magariba ta haka? Ice ta yi, amma abin da muke so da kai, ka yi haƙuri, ba canja tambaya zami ba, duhu bai ba sosai. A haka ake so kan watan ya fito kai kiransa. Idan ya bayyana duk abin da ce ma annan shi za ka yi. Annabi fito zo ya tsaya tsakiyar ga kafirai ga sarakuna. Annabi ɗaya kan sama, ya hazal kamar labbaika ya rasulillah wa sa'adaika. Ice tabada fito bayyana, sai ga wata ɗau. Waye ne ce anta rasulillahi. Kaya da ya ce na'am. Ice ufki izirfi isama. Watan ya sama ya sama sai da aka daina ganin sa. Habibu mana ce to ai ka sa ma ya bata.
Ai dama an ce kar a gane wata ne ko? Ya zama kamar tauraro. Yayi aka ce yayi. Habibu bin Ali ce duba sama, Aba Jahal ya ce eh yayi. A ɓacin rai. To ai lamari ya zo musu. Abin da ba zai yi ba ne gashi annabin zai yi. Dama Qur'ani ya ce iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihirun. Haka Allah ya ce. Ina da kusanto alkiyama Annabi Muhammad zai kira wata ya tsaga shi. Kaji ba? Amma wanda ba su da imani sai ce sihirun mustamir. Kuma haka suke cewa. Shi yasa Allah ya ce duk ka rabu da su ka daina tausayin su, duk ƴan wuta ne. Shi yasa duk tarkacen wannan mutanen Makan, in bar da wannan Allah ya dan tsere suka hijiran nan, duk a wuta aka zuba su. Allah ka tsare mu. Kaga annabi ga kaga annabi ka shiga wuta, ai ba asara irin wannan. Haka suka yi fa. To wanta sa wata ya zai can sama, annabi kuma kiransa sai ya fito ya ce to wannan duniya ito ta la ilaha illallah. Gashi ba gudu, wannan icen sai ya ji an dawo da shi. Ina za ka gudu? Kai da ka sa a kiran kuma in ka tafi ina za ka? Watan sai da izo dab da su aka yi tsaya. Annabi ikiran sai amsawa ne ce kai ma'aikin Allah ne, ice in ka yadda tsage gida biyu. Sai aka ga wani kwanso ya fita, wata rariya ta fita, watan yana hayaƙi hayaƙi na tirri-tirri a jikinsa, ashe ƙanƙara ne zalla watan. Annabi Muhammadu ice ba don wannan kwanson ba da aka saka shi watan aka lulluɓe shi da wannan rariyas, ai ba abun da wannan watan sanyinsa zai taɓa sai ya ƙandarar da shi. Har yanzu haka yake. Izo gaban manzan Allah ya tsaya, ya fitar da wannan abubuwan, izo tinkinsa gashi. Sai annabi ce ga ka abacen ka zo duniya, je kai dawafi. Ya tafi ina wata irin tafiya, ina marasa, ina marasa, ina idama i hagu, idama i waiwai, ya ce anta rasulullahi. Duk suna ji. Ije Ka'aba ya dawafi war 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 so bakwai. Ya dago haka, annabi kalla ya ce ka cika umarnin Allah, kawo manzan Allah taho. Watan nan ito kaga sa Abajal sun kwanta sun yi nare nare, wani ya yi fitsari, wani ya yi ba haya, wani yau da lala kawai yake a bakinsa. Sun kalle kawai kallon watan suke haka a rigingine, kowa hankalinsa ya fara rigitsewa. Sabi bin Malik, su sai na Abubakar, sai na Umar, su ne a tsaye daram suna kallo. Su ba a gigita su ba, ba a ɗimauta su ba. Wannan wata da ya zo gaban annabi, waye ne ce kai annabin Allah ne? Ce in ka yarda tsage gida guda biyu. Aka ji wata ne yana ƙara ƙas ƙas ƙas, i tsage. Ga wannan, ga wannan, annabi haka ya ce kai na dama komo ta nan shiga nan, kai na hagu komo ta nan shiga nan. Suka shiga. Sai rigan manzan Allah sai ta kumbura ta bar jikin annabi. Sai watan ya ɗora a nan ɗin annabi, tsagin tsagin yana nan. Habibi Mali ya ce ya yi, in akwai abun da ya fi yi ma ya fi wannan. Sai manzan Allah ce to wata ku fito, kun bi Allah, kun bi manzan Allah. Suka ƙi fitowa, sun ɗan fare da jikin manzan Allah. A wai abin da ya sa suke fitowa, sun ji rahama. Ka shiga jikin annabi ka fita, shi yasa suka ƙi fita. Sai da annabi zira hannunsa ta ƙasa ijawo kunnen wannan watan, sannan ijawo wancan, izo ya haɗa su. Wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wanda ya ce wa ashhadu annaka rasulillahi. Duk kowa ina ji na nesa. Wallahi Khadija ta ce ina cikin ɗaki sai na ji bangon ɗakin yana magana da watan ke yi. Duk wani gida da ike maka kaf ba wanda bai ji wannan kirarin na wata ba. Su kuma wayannan ga sun suma, wasu kuma sun shiɗe. Duk ba wanda za ka duba ka tabbatar bai fita daga hayyacinsa ba. To kaga a majal an ji kashi a wanda ai ka san bala'in ba ƙarami bala'i ya kai bala'i, firgita ta kai firgita. Wannan tsagunan watan suka zo gaban manzon Allah suka tsaya. Annabi ce kai shiga ta farjin rigata ta ƙasa, kai shiga ta sama. Suka kuma shiga suka kyau suka da gaban manzon Allah. Annabi ce ku haɗe. Watannin suka kewaya suna wa annabi salati.
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. Assalatu wassalamu alayka ya khiratullah. Assalatu wassalamu alayka ya safwatullah. Malam mai Dala'ilul Khairati wa Shawariqil Anwari fi zikri mai salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma a yawace yawacen karɓo salatansa ya fitar da wannan salatin, salatin da wata iwa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alai to kaga mu mutane ai mu ya kamata mu zage. Ka ji daskar jamidai, jamidai suna magana ga annabi su ne salati. To kai mai a raga ta mala, mu ya kamata mu zage da mutsi wallahi, mu ta ƙoƙari kan tafiyar mu ta zo mu tafi, mu dage. Wannan annabin da Allah ya nuna mana mu riƙe shi, mu masalati, wa waqiruhu wa azimuhu, mu ji nauyinsa sannan mu girmama shi a zuciyarmu. Kuma duk wani taimako da zaka yi, na kuma faɗa, ka nemi taimakon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Manzala ne fa ya ce inna Allah fi auni al-abd ma dama al-aunu fi auni al-akihi. Ka ji ba? In ka ce annabi ba zai taimake ka ba, annabi ya ce inna Allah fa fi auni al-abdi, Allah ina cikin taimakon bawa ma dama al-abdi, duk sanda bawa nan ita tabbata fi auni al-aki, cikin taimakon dan uwansa. Buhari, Muslim sun rawaito wannan hadisi. To yanzu ni na nemi taimakon ka, to ya kuma taimakon annabi Muhammadu? Ka ji ba? Kuma da ake cewa ansarullah, mataimakon Allah, Allah ne fa ice su waye za su taimake ni? Ku taimake ni bayina. Allah fa da kansa. Me kake da shi wanda Allah zai ce ka bashi, ko kana da shi?
Babu.
Amma sai ya ce ku taimake ni, zan taimake ku, ku ji magana ta zan ji taku. Allah ya ce kun biyayya, ni ma zan muku biyayya. Allah ba. To idan ka zo ka ce annabi Muhammadu wai ba zai taimake ka ba, to dan Allah wa kake da shi wanda zai taimake ka bayan manzan Allah? Ko akwai shi? To kullum ba a so mutane su rinka faɗa ɓarna da ta'addanci da ƙetare iyaka akan martaba manzan Allah. Abun ba shi da kyau, ba ya da daɗi. Saboda ni ban saba irin wannan maganganun ba, da na saba irinsa da ba a ji da daɗi ba.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai ba shi da amfani. Ai annabi ba abun wasa ba ne, ba a wasa da ma'aiki. Duk alaƙarka da mutum in yi wasa da annabi, alaƙar ta datse daga ranar. To me za ka yi mun shi? Ba abin da za ka yi mun. Me za ka yi mun? Babu shi. Shi sa kullum ake so wallahi bayan Allah mu tsaya, mu haɗu, mu riƙe ma'aiki. Ka ji fa wannan fa wata ne, mun ji sama, mun ji rana ta tafi za ta faɗi, fata ƙahaƙarat, sai ta gurubi ba ta je ta faɗi. Annabi ne ya aiki sai dai Ali bai sallar la'asar ba, kai ya tsaya sallar isaba annabi yana zuwa magariba ta yi, ce annabi Allah sai dai ba mai sallah ba, ban je alwala. Ce je kai ka zo, kar kai sallah sai ka zo nan. Ya je Allah ce annabi ga na yi alwalas. Sai ce to ba mu kira ranar ta da kai sallah daidai la'asar sai ta koma ta ci gaba da tafiya. Kai bar da annabuwa zai wannan. To wannan kace ba ka san taimakon sa, la ilaha illallah. Ni fa gani nake asara ta yawa. Allah bala'i yi yawa. Annabi kace ba ka san to wa zai taimake ka in ba manzo Allah ba? Wallahi da annabi ya fito filin Madina ya tsaya daidai rauda haka ikan yamma, ya ce ke rana fito, sai ɗau ta bayyana. Sai ce dawo daidai la'asar da izinin mu. Ba ma sai ce da izinin mu dawo. Ta tawo ta tawo, jama'a duk aka fito ana ai tashin alkiyama ne zo. Annabi ce ba alkiyama ba ce, Ali ne zai sallah a lokacin ta, mu muka aike shi aiken me ai mutum ɗaya an kira rana ta dawo. Sai da sai dai Ali ya sallah, ya ce kai sallah, ya ce eh shikenan, ya ce ya Rasulullah shikenan. Sannan annabi ya fito ya zauna, sai ya ce to ki koma daidai inda kike, ba ma so a aiken mu ya saba Allah, ke baiwar Allah ce, mai biyayya ga Allah, mai biyayya gare ni, mun gama amfani da ke, koma inda yake. Aka ga ta tafi, ta tafi, ta je ta kuɗe, tana gama magariba ta shigo. Marawaita fa suka rawaito annabi rana ta tafi ya dada ita. Aka ɗabi ibn Huyai sai ya ce ai kawai shi ce ma shine Allah, tunda yana ba su umarni irin wa'annan abubuwan. To ba fahimta ya Allah zai ma lamuni wani mutum zo ya ce wani abu.
Lamunin na Allah ne, ba Allah ne baka ba, kuma Ƙur'ani ya ishe ka shaida shi kansa. To wannan ta sa annabi ce da wata ya haɗe karab, ya haɗe, koma i koma cikin kwansansa, kwansan ya koma cikin rariyarsa, sannan i tafi na wata irin tafiya, ya tafi ya tafi na shauƙin ganin fiskar manzon Allah. In yi ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu annaka rasulullahi, annaka rasulullahi. Haka i tafi, i tafi, i tafi har ana ganinsa i sama, i barbaje, i barbaje, i koma. Habibin Malik ya ce to mutanen Makka, na ga mu'ujizar annaba iri-iri, wallahi ban taɓa ganin mu'ujizar annabi da ta ratsa komai ba kamar ta wannan annabi. Wannan annabi Muhammadu, ku riƙe shi, wallahi rabanku ne. Duk wannan ya riƙe wannan wallahi ya tsira. Kun ga ban daɗe da fahimtarsa ba, sai dai na san shi a rubuce. Kuma yanzu da kun ji yadda na sallama masa, sallama da ni da kun mamaki. Habib bin Malik, ku ka kai magayyata izo ya karɓa, ku 'yan garin kuka ki karɓa. Duk sun suma wasu daga ciki, wani anan ya yi ni, wani anan ya kwana. Duk da aka tashi gaba ɗaya, Habib bin Malik ina zuwa gida sai ce da yaransa, kai ku ɗauki doki guda 40, raƙumi 40, maza 40, mata, da Allah kai wa annabin nan hadiya ce kawai 120 a kai mas. A ɗauki dabinai a ɗora a kai, da ciku ya ɗora a kai, a ce ina gaida shi kuma zan dawo gaisuwa. Aka ɗebo aka taho, an gangaro sai ga su Abajal sun yi taro, sai suka ce kai ina za ku ci? A Habib bin Malik ne. To mi na ruwanmu da suka ce a'a, mu shi ya aiko mu gidan manzan Allah, ya ce wa'annan raƙuman za a kai masa. Sai Abajal ce ba za a kai ba, mun yanka raƙumi ya fi 300 a nan aka cinye. Kuma ƙarshe ya zo ya yarda da annabin. To mu ma wa'annan su za mu riƙe. Suka ce mu ba ruwanmu, mu da ya ce mu kai wa manzan Allah yana gaida shi kuma zai zo gaisuwa. Sai ce to ba za a kai ba, duk wanda za ku je ku gaya masa, ku je ku gaya masa, ba wanne isa tafi da wannan raƙuma. Yaran nan suka ɗan kewaya haka, su bakwai ne, suka tambayi gidan annabi aka gaya mu, suka je suka ce ya Rasulullahi kaji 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 ina gaida kai. Ce ina raƙuman suna? Annabi ce ku mu je, iyafu mayafi. Izo ya tadda su Abajal da sanduna sun tsara raƙumai. Sai ce kai ya aka yi? Suka ce annabi Allah Habib bin Malik ya rasa abin da zai maka. Ya ce ya gode, ya gode, yana cikin kafirci ka mai da shi musulmi, yana cikin yan wuta ka mai da shi ɗan aljanna, to shi me zai maka? Shi sai ya ɗauko wannan ya ce a kama hadiya ce kuma zai zo ya gaida kai. To amma wa'annan sun ce ba za su baka ba, to ga sunan ko ka karɓa ko ka ban musu, mu dai mun isar da sako. Sai annabi ce to ai abin da za a yi raƙuman za a tambaya, idan nawa ne su biyo ni, inda mai tare ku kuma ya tare ku raƙumai. Sai raƙuman nan suka miƙe suna haka. Raƙumi ya miƙe, ai ka ga yaya, ai ka san lamari ya zo. Wallahi annabi na yin magana raƙuman suna ji, kawai sai suka miƙe suka rinƙa haka da kansu. Sa bajar sai suka rinƙa ɗan baya haka. To ai kai raƙumi ne ba, dabba 120 in ta bujire a gun annabi ce tuburiya kake ganin za a yi? Sai annabi ce ai ba tafiya za ku yi ba. Ya kura kuma Habibu na suka ce na'am ya Rasulullahi, ya ce hadiya ne ya ba mu ya ba zuwa gare ka. Ya ce to ku biyo ni, duk wanne ya tsare kuma ku tsare mun shi. Suka ce to ya ma'aikin Allah, suka to suna dukan jikinsu ba. Sai Abajar sai gudu tal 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 tal. Suka zo suka shige. Abajar ce a'a kaga yaro ya zama mai tsafi. Habawa ya asara ba karama asara ba. Yanzu wanda ya ga wannan ba ya gama ba. To amma ina sai imani ya ƙi hawa kansa, kuma i mutu a kafiri, i mutu ginshikin wuta jahannama. Gidan da yake da gidan su manzala bai fi gida bakwai ba, kusa da kusa. Kuma sadda aka yi manzan Allah haka ya riƙe annabi. Abdul Muttalib ice na'am, wallahi tun da gidan Hashima suke ba taɓa haihuwar ɗa mai kyan wannan ba, amma ɗan wuta ne. To me amfanin wannan? To yasa ƴan uwa duk wanda zaka ji yana magana akan ma'aiki, wallahi ka rabu da shi, ka rabu da shi. In ka riƙe annabi ba abin da Allah ba zai maka ba, kuma komai ka same shi, komai ba ka same shi. Rama Allah ka same ta ba ita kake nema ba. To shi kansa annabi Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan, haka Allah ya ce masa, ba mu turo ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga kowa.
Duk wanda ya riƙe ka zame ma rahama a tare da shi. Haka Qur'ani ya gaya maka. Wanda Qur'ani ya kalle ka jefo ma wannan magana, in baka riƙe wannan rahama ba, me za ka riƙe? Ko kana da murƙa? Babu. Sadda Jibril ya jinkirin zuwa gun Annabi, sai abaza suke ce, ah, ai gashi nan ubangijin nasa ya wada'ahu, ya ban kwana, ya rabu da shi. Sai ga sura ta zo ta makace. Allah ya ce wa duha, na rantse da hantsi, wallaili iza saja, na rantse da dare lokacin da kowa ije kwanta itaro duhunsa. Me gaba? Ma wadda aka rabbuka ya Muhammad. Allah ce a gaya ma bai ban kwana da kai ba, ba rabuwa da kai ba, yana sane kai annabinsa ne. Haka tsarin aiko annabi yake. In aka jefo annabi ayoyi, sai a ƙyale su ta gwagwarmaya da mutanen, sai an ga inda suka fuskanta, sannan sai a kuma turo da wata ayas. Yasa Allah ce a gaya maka ma wadda aka rabu ko ma kalla, ubangijinka bai ban kwana da kai ba, ko ba ƙyale bai baka baya ba. Kaji wanda Allah ya ce masa. Kuma annabi zo ya karanta ta, kowa iji ayar. Wanda suke cewa Allah ya rabu da shi, to Allah ya ce bai rabu da shi ba, ko bai ban kwana da shi ba, ina sanar da shi. Kuma annabtar ai wahayin farkon sauka ne, zai ta sauka. Sannan Allah subhanahu wataala mai ce da manzon Allah, alam nashrah ya Muhammad, ba mun haskaka sadaraka kirjinka ba ne, muka saka maka la ilaha illallah, muka ce duk wanda ibika a ransa muna kallonsa, wanne ya kyamaci wani abu naka, Allah ce muna kallon zuciyarsa. Wa ba'ana anka wuzraka, duk wani nauyinka Allah ya ce muka ɗauke shi, muka sauke mashi. Allazi, wannan da an ƙaba ina waya zaharaka a bayanka, Allah ya ce mun ɗauke mashi. Duk wani nauyinka Allah ya ce mun ɗauke. Annabi Muhammadu ya taso a Maka ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba wa ba ƙani, haka ita so. Allah sai irin gume shi. A hadisinsa yake cewa addabani rabbi fa hasana ta'dibi, ni Allah ne mun tarbiya kuma i kyauta tarbiyata. Wanda Allah ima tarbiya, ya wannan yake kuwa? Allah ne bai ke ba tarbiya, sai ya ce nema tarbiya. Ya za ga wannan wanda Allah ya tarbiyanci ya ike? Ai ka ga yaya, ai an gama. Sai Allah ce wa rafa'ana laka zikiraka. Bayan duk mu ma wannan, Allah ce sai kuma na jingina ka da ni, na daga ambatanka da ambatuna. Duk inda aka faɗe ni sai an faɗe ka, kuma duk inda aka faɗe ka sai an faɗe ni. Ice inda ma aka faɗe ka ba a faɗe ni ba, ni aka faɗa a gun. To haka manzo Allah ya faɗa ko, man zakarni bi khairan zakar Allah, wanda duk i faɗen da alheri ba ni ce ba, Allahu na yi faɗa. To kaji fa da annabi ce. To wannan Allah yi masa wannan.